Gwamnatin tarayya ta dakatar da bayar da ƙa'idojin aiwatar da sababbin dokokin haraji na ƙasa saboda rashin tabbas kan ainihin dokar da aka amince da ita. A jihar Neja, wata tsohuwa mai shekaru 75, Amina Abu Shaki, matar sarkin noman Kabe, ta rasa ranta bayan 'yan bindiga sun kai hari garin Kabe da ke karamar hukumar Borgu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga rundunonin sojojin Najeriya da ci gaba da kasancewa masu tsayin daka kan ladabi, biyayya da haɗin kai. Idan muka leƙa ƙasashen waje kuwa, masu zanga-zanga a Iran da magoya bayansa a ƙasashen waje suna fatan cewa gwamnatin musulunci ta Tehran ta kai matakin ba zato ba tsammani. Alamun ne da suka alamun idan har ya kama hanyar rugujewa, to yakan kan matakin sannan a hankali. In mun dawo za ku cika kun labaran. Jama'a, ku dakace mu. A jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawowa, ga kuma cikakkun labaran PNB Talabijin Abuja, mai karantawa Ibrahim Sha'ibu. Gwamnatin tarayya ta dakatar da bayar da ƙa'idojin aiwatar da sababbin dokokin haraji na ƙasa saboda rashin tabbas kan ainihin dokar da aka amince da ita. Wannan bayani ya fito ne daga bakin Taiwo Oyedele, shugaban kwamitin gyaran haraji na shugaban ƙasa. Oyedele ya ce ya umarci hukumar haraji ta ƙasa NRS da hukumar haɗin gwiwa ta haraji JRB da su jira tukunna, domin ba za a iya fitar da ƙa'idojin aiwatar dokokin harajin ba a halin yanzu. Ya bayyana haka ne a Legas jiya yayin da yake amsa tambayoyi bayan ya gabatar jawabi a taron duba yanayin tattalin arziki na shekara 2026 wanda ƙungiyar akantoci ta Najeriya, wato ICAN, ta shirya. Oyedele ya ce babu tabbacin ko takardun da ya kawo a halin yanzu su ne ainihin dokar, wanda hakan ya sa ya tura ma'aikatansa su je su sayo kwafin dokar daga ma'aikatar buga takardu ta gwamnatin Najeriya. Sai dai ya ce rahoton da ma'aikatansa suka dawo masa da shi ya nuna cewa majalisar dokoki ta ƙasa ta karɓe dukkan kwafin dokokin da aka buga, kuma ta hana sayarwa ko a baiwa wasu jama'a har sai ta kammala bita. A cewarsa, a bisa tanadin doka, duk abin da ma'aikatar buga takardu ta gwamnatin ta wallafa shine shaida na sahihiyar doka da aka kafa. Gwamnati ta buga wani kwafin dokar haraji, amma 'yan majalisa suka ce ba abin da suke amince da shi ba ne, don haka suka ce za su fitar da dokar da suka sani, in ji Taiwo Oyedele. Duk da ya yarda da cewa bitar majalisa abu ne da aka saba yi a tsarin samar da doka, Oyedele ya lura da cewa hana raba takardun da sake haifar yana sake haifar da rashin tabbas a tsarin gyaran harajin. A jihar Neja, wata tsohuwa mai shekaru 75, Amina Abu Shaki, matar sarkin noman Kabe, ta rasa ranta bayan 'yan bindiga sun kai hari garin Kebe da ke karamar hukumar Borgu. Rahotanni sun ce an bindige ta ne yayin da aka hango ta a wajen da ta ɓuya a cikin daji a lokacin da jama'a ke tserewa domin tsira da rayukansu. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na dare lokacin da 'yan bindiga suka shigo cikin al'umma suna harbe-harbe ba kakkautawa. Wani mazaunin garin Kebe ya shaida wa manema labarai cewa bayan 'yan bindigan sun kammala barnar da suka yi, sun hango tsohuwar inda ta ɓuya, sannan suka harbe ta take, lamarin da jawo mutuwarta a wurin. Mazaunin garin ya ci gaba da cewa 'yan bindigar sun shiga Kebe da yawa, inda suka riƙa lalata shaguna tare da kwashe kayan abinci da wasu muhimman kayayyaki. A wani labarin daban da ya faru a ƙauyen Damala, wanda shi ma ke ƙaramar hukumar Borgu, an kashe mutane huɗu a makon da ya wuce. Majiyoyi sun ce 'yan bindigar sun shigo ƙauyen da misalin ƙarfe 8 na dare, inda suka harbe mutane huɗu suka kuma tilasta wa sauran mazauna tserewa daga gidajensu. An ce maharan sun kuma kwashe shanu da sauran dabbobi da dama tare da bankawa wuraren ibada da gidaje da dama wuta. Wani jami'i a ƙaramar hukumar Borgu ya tabbatar da kisan mutane huɗu a Damala, yana mai cewa lamarin abin takaici ne da ke buƙatar ɗaukin gaggawa. Tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Kano, Jafar Sani Bello, ya soki tsarin siyasar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Jafar ya yi watsi da ƙarfin tasirin siyasar tsohon gwamnan Kano Kwankwaso, yana mai cewa tsarinsa bai wuce jihar Kano ba kawai.
Ɗan siyasar ya ce duk wata jam'iyya da Kwankwaso ya shiga za ta fuskanci matsaloli saboda rashin ƙarfin jagorancinsa a matakin ƙasa da dalilai da dama na siyasa. A cewarsa, Kwankwaso bai da irin farin jini a ƙasa idan aka kwatanta da manyan 'yan siyasa irin su Atiku Abubakar, Peter Obi da su Nasiru El Rufa'i, waɗanda duk sun shiga jam'iyyar ADC ba tare da wani sharaɗi ba. Ya ce Atiku ya shiga ADC ba tare da sharaɗi ba, haka Peter Obi da Nasir El Rufa'i, dukkan su suna da ƙarfin tasiri a ƙasa fiye da shi Kwankwason. Ya ƙara da cewa sakamakon zaɓen da ya gabata ya nuna ƙarara cewa Kwankwaso ya dogara ne kacokan da Kano, amma ba shi da wani tasiri a sauran jihohin Najeriya. Jafar ya bayyana kuri'u da Kwankwaso da sauran manyan 'yan takara suka samu, wanda ya tabbatar da gazawar jagorancin siyasar Kwankwasiya. An ji cewa jam'iyyar NNPP ta kuma musanta a wani rahotanni da ke yawo cewa Kwankwaso ya amince da shirin Gwamna Abba Yusuf na komawa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. NNPP ta zargi wasu mutane daga cikin ta ita Kwankwasiya da yada labaran ƙarya domin biyan buƙatar kansu ta siyasa da kuma ƙara wutar rikici a jihar Kano. Ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya, ya yi gargaɗi ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Ahmad Abubakar Gumi da sauran mutane da ke nuna goyon baya ko tausayawa 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami. Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana cewa abokin ɓarawo shi ma fa ɓarawo ne, inda ya ce wajibi ne a daina duk wani yunƙuri na ɓoye-ɓoye ko mara musu ko mara masu aikata laifuka baya. A cewar Janar Christopher, ya yi wannan bayani ne jiya yayin wata ziyarar aiki da ya kai Maiduguri, inda ya jaddada cewa 'yan ta'adda da 'yan fashi ba su wakiltar wani yanki ko wata addini ko wata kabila. Janar Christopher Musa ya gargaɗi Gumi da bayyana cewa duk wani yunƙuri na kare 'yan ta'adda ko nuna musu sassauci na ƙara jefa ƙasa cikin barazana. Ministan ya bayyana cewa kalamansa ba na siyasa ba ne, illa magana ce ta kare rayuka da dukiyoyin talakawan Najeriya. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su guji duk wani uzuri ko kariya ga aikata laifuffuka kowace hanya. Ya ce wannan gargaɗi martani ne ga wasu ra'ayoyi da Sheikh Gumi ya taɓa furtawa. A kalaman da ya furta, Sheikh Gumi ya kira 'yan fashi da ke ɓoye a dazuka da suna 'yan uwanmu, tare da cewa al'umma ba za ta iya rayuwa ba ba tare da su ba. A martaninsa, Janar Christopher Musa ya ce akwai bambanci tsakanin tausayi da haɗin baki da laifi, yana mai cewa nuna jin kai ga 'yan ƙasa ne mafi abu mai kyau, amma kare ko halatta ta'addanci yana ƙarfafa hanyoyin aikata laifuka. Ya ce waɗannan ƙungiyoyi sun lalata al'ummomi, sun kwari dubban iyali daga gidajensu tare da hallaka rayukan bayan Allah marasa laifi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Al'ummar Hausawa ko 'yan arewa da ke zama a kudancin Najeriya na ci gaba da fuskantar barazana. Mafi yawansu na fuskantar hare-hare da ke jawo musu asarar rayuka da dukiyoyi duk lokacin da wani ƙaramin abu ya faru a yankin da suke zama ko suke yin kasuwancinsu. Ya bayyana mafi yawanci ana kashe 'yan arewa da ke zama a kasuwanni a kudu ba tare da sun aikata laifin komai ba. Lamarin na ci gaba da tada jijiyoyin wuya tsakanin al'ummar arewa da suke ganin ana cin zarafinsu ba tare da kariya ba. Ƙungiyar dattawan Arewa na daga cikin masu saukar hukumomi kan hare-hare da ake kaiwa Hausawa a kudu da ta kira da rashin adalci. Mai magana da yawun ƙungiyar ACF, Muhammad Baba, ya fitar da wata sanarwa kan lamarin, inda yake sukar cewa ana sakacin kan lamarin. Ya ce ana kai wa direbobi mummunan hari ba tare da wani dalili ba, lamarin da yake haddasa kisan gilla, ƙona motoci da kuma wawashe kayan da aka sarrafa su kamar abinci da shanu. In ba a mance ba, a ranar 25 ga watan Mayu 2022, wasu miyagu da ke zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne suka hallaka mata da 'ya'yanta huɗu daga arewacin Najeriya. Haka zalika, tsagerun 'yan bindiga da ake zaton ƙungiyar awaren IPOB ne suka kai farmaki, inda suka hallaka mutane 12, ciki har da mata mai tsohon ciki Harira Jibril da 'ya'yanta. An kuma taɓa kashe wasu matafiya 16 daga arewacin Najeriya sakamakon zargin maras tushe da aka yi musu a yankokin Uromi da ke jihar Edo. 'Yan sa kan sun zarge su da laifin garkuwa da mutane, lamarin da ya haddasa kashe su ba tare da bincike ba a ranar Asabar 28 ga watan Maris ɗin 2027. Rahotanni sun tabbatar da cewa rundunar 'yan sanda ta kama mutanen da ake zargi da hannunsu a malarin.
Shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi kira ga rundunonin sojin Najeriya da ci gaba da kasancewa masu tsayin daka kan ladabi, biyayya da haɗin kai. Shugaban ya bayyana cewa rawar da sojoji ke takawa ta ƙunshi tabbatar da haɗin kan al'ummar Najeriya, ƙasa mai ƙabilu masu yawa. A cewar Shugaba Bola Tinubu, wanda ya sanar saƙon ta bakin ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris a lokacin bikin tunawa da sojoji na shekarar 2026. Tinubu ya ce a matsayinsa na babban kwamandan rundunar sojoji, yana umurtar dukkan jami'ai da sojoji da ci gaba da riko da ka'idojin aikinsu. Ya ce ladabi, biyayya da haɗin kai su ne ginshikin aikin soja, kuma dole ne a kiyaye su a kowane lokaci domin tabbatar da zaman lafiya. Shugaban ya kuma yi kira ga sojoji da su kasance masu biyayya ga kundin tsarin mulkin dimokuraɗiyya, yana mai jaddada cewa kare haɗin kan ƙasa yana da muhimmanci. Shugaban ya bayyana cewa gwamnatin za ta ci gaba da tallafa wa rundunonin soji domin su iya fuskantar ƙalubalen tsaro a cikin ƙwarewa da jajircewa. Ya bayyana cewa rundunar sojoji na da alaka da tsaron ƙasa, inda ya tabbatar da cewa gwamnati na aiki don samar da ingantattun kayan aiki na ƙarin horo da kyautata yanayin rayuwa ga sojoji. Ya ce gwamnatinsa za ta saka wa sojoji bisa sadaukarwar da suke yi da tallafi domin ƙarfafa musu gwiwa a aikin su na kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar Najeriya. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina da kuma jigon jam'iyyar ADC, Dr. Mustapha Inuwa, ya yi magana kan matsalar 'yan bindiga. Mustapha Inuwa ya yi zargin cewa wata ƙaramar hukuma a jihar ta ware naira miliyan 300 a kasafin kuɗinta na shekara domin ci gaba da yarjejeniyoyin zaman lafiya da 'yan ta'adda. Jigon na ADC ya soki tsarin da gwamnatin jihar ke bi wajen magance matsalar rashin tsaro, yana mai gargaɗin cewa tattaunawa da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na iya jefa ma al'umma karkara cikin tsatsari. A cewarsa, zargin ware kuɗaɗe a kasafi ya saba ikirarin da gwamnatin jihar Katsina ke yi na cewa ba ta tattaunawa da 'yan bindiga. Tsohon sakataren gwamnatin ya bayyana da damuwarsa cewa irin waɗannan tsare-tsare sun bar mazauna yankuna karkara cikin barazana, musamman ganin raɗe-raɗen cewa gwamnatin jihar na duba yiwuwar sakin wasu mutane 70 da ke zargin 'yan bindiga ne da ke tsare a halin yanzu. Ya ce al'ummar yankunan na fargaba da yiwuwar ɗaukar fansa idan aka sake waɗanda ake zargi, musamman kan mutanen da suka taimaka wa hukumomin tsaro wajen gano su tare da kame su. Yayin da matsalar tsaro ta kici ta ki karewa a sassan Najeriya, ministan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya ce gwamnati na bin tsarin da ya dace wajen magance matsalar, inda take haɗa ayyukan soji da kuma sauran dabaru. A wata hira da ya yi da wani kafan labarai, Janar Musa mai ritaya ya amince cewa har yanzu akwai rina a kaba a yaƙin da gwamnati ke yi da matsalar, inda ya jaddada buƙatar tabbatar da tsaron kan iyakokin Najeriya don hana zirga-zirgar masu aikata laifuffuka. Najeriya na fuskantar matsalar tsaro ta Boko Haram, wadda ta shafe sama da shekara 15 tana fama da ita. Har yanzu ƙungiyar na da ƙarfin kai hare-hare nan can nan da can, tare da na manoma da masunta gudanar da ayyukansu. Matsalar 'yan awaren IPOB ita ma ta ƙi ci ta ƙi ƙarewa, inda 'yan bindiga ke kakkaɓa wa fararen hula dokoki da kuma yawa mutane kisan ɗaukin daidai a kudu maso gabashin ƙasar nan. A arewa ta tsakiya ƙasar, ana ci gaba da fuskantar daddadiyar matsala rikici tsakanin manoma da makiyaya waɗanda ke harkokin samun filayen gudanar da sana'o'insu. A Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar ta CNC tana nuna rashin gamsuwarta kan matakin da ake cewa gwamnatin jihar Katsina na ɗauka na sakin wasu ɓarayin daji da ake riƙe da su. Gwamnatin za ta sake su ne duk da cewa suna daga cikin waɗanda ake zargi da kai hare-hare da suka hallaka jama'a da dama a jihar. Su dai hukumomin jihar na cewa sakin ɓarayin dajin na da daga cikin yarjejeniyoyin da al'umman wasu ƙananan hukumomi na jihar ta Katsina suka amince da su domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. To amma shugaban gamayyar ƙungiyoyin ta CNG, Jamilu Aliyu Charanchi, a tattaunawarsa da wata hukumar gidan rediyo ya ce hakan ba komai ba ne illa nuna rashin sanin ya kamata. Dangane da maganar cewa al'ummar jihar ne suka nemi a yi sasancin, sai shugaban gumayyan kuma ya ce babu wani sasanci da gwamnati da za ta yi da mutumin da bai nemi a Sasanta da shi ba. A cewar wani mutum, ana bishi, ana lallaba tai, ana mishi daɗin baki cewa za a iya sasanci. Ban taɓa ganin inda aka yi haka ba, in ji shi. Kuma sasanci nan ba yau aka fara shi ba. A Zamfara, Matawalle Maradun ya yi sasanci, bai yi amfani ba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Dele Momodu ya ce akwai yiwuwar kayar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen gama gari na 2027. Dele Momodu ya ce za a iya kifar da shugaba Tinubu ne idan 'yan adawa suka sanya ido sosai kan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC. Momodu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis 15 ga watan Janairun nan. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya jaddada cewa cire shugaba Tinubu daga mulki ba abu ne mai wuya ba. A cewar ɗan siyasar, wanda kwanan nan ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa ADC, 'yan adawa na buƙatar 'yan takara masu ƙarfin siyasa da jajircewa da su iya ƙalubalantar jam'iyya mai mulki. Momodu ya bayyana cewa jam'iyyar ADC na da fitattun jigajigai da dama da za su iya fafatawa da shugaba Tinubu na APC. Ya ambaci tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma tsohon kakakin majalisar wakilai, wato Aminu Tambuwal, da tsohon ministan babban birnin tarayya kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Malam Ahmad Rufa'i. Haka zalika ya ambaci tsohon gwamnan jihar Rivers Chibuike Rotimi Amaechi a matsayin wasu daga cikin manyan jigajigan jam'iyyar. Don haka muna da mutane da yawa jerin siyasa masu ƙarfi a cikin ADC, in ji shi. Tabbas akwai Peter Obi, wanda INEC ta rubuta cewa ya zo na uku, da Atiku Abubakar wanda ya zo na biyu. Momodu ya sake jaddada cewa ADC na kyakkyawan matsayi, ganin cewa daga cikin manyan 'yan takarar guda uku a zaɓen ya gabatar, jam'iyya na ɗauke da biyu, wato Atiku Abubakar da Peter Obi. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙungiyar wasan ƙwallon Super Eagles. Gwamnatin tarayya ta yaba wa ƙungiyar wasan ƙwallon Super Eagles bisa wasan da ta buga ƙasar Morocco. Gwamnatin ta yi yabon ne duk da rashin nasarar da suka yi a wasan kusa da na ƙarshe da suka kara tawagar Atlas Lions ta ƙasar Morocco. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya fitar, wadda aka sanya a shafin S ranar Alhamis 15 ga watan Janairu 2026. Najeriya ta fice daga AFCON ta 2027 ranar Laraba 14 ga watan Janairu na 2026 bayan shan kashi a hannun Atlas Lions na Morocco a bugun da kai da mai tsaron gida. Sakamakon da ya ba ƙasar Morocco, wadda ke arewacin Afirka, damar zuwa wasan ƙarshe na gasar AFCON na 2026. Muhammad Idris ya ce irin wasan da Super Eagles suka yi ya ƙunshi ladabi, haɗin kai da juriya, wasu ɗabi'u da ya ce sun yi daidai da zuciyar 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa jajircewar tawagar tun daga farko har ƙarshe ta kasance abin alfahari ga ƙasar, duk da kuwa irin da sakamakon da aka samu. Ƙwallon ƙafa na da nasara da rashin nasara, amma ƙoƙarinsu, jajircewarsu da zuciyar faɗa duka ya nuna duk tsawon wannan gasa su 'yan Najeriya ne a gida da wajen ƙasa sun girmama kuma tare da gogewa. Najeriya na alfahari da su kuma tana godiya bisa farin ciki da ta fafata a wannan gasa. Kun yi abin yaba, al'umma tana tare da ku, in ji shi. Can ƙasashen waje kuma, masu zanga-zanga a Iran da magoya bayansa a ƙasashen waje suna fatan cewa gwamnatin musulunci ta Tehran ta kai matakin ba zato ba tsammani. Tashe-tashen hankula a makonni 2 da suka gabata na haifar da wani babban barazana ga gwamnatin. Bacin rai da takaici 'yan Iran sun kai wani mataki da ya haifar da fitowar mutane kan tituna, amma wannan tarzoma na baya-bayan nan ta zo ne bayan hare-haren da sojin Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran a cikin shekaru 2 da suka wuce. Amma mafi muhimmanci ga Iraniyawa waɗanda ke gwagwarmaya ciyar da iyalansu shine muhimmi tasirin amma wani muhimmanci ga Iraniyawa waɗanda ke gwagwarmayar ciyar da iyalansu shine mummunan tasirin tukunna a cikin sabon koma baya ga tattalin arzikin Iran, duk takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kakkaɓa a ƙarƙashin yarjejeniyar nukiliyar da ta mutu a shekarar 2015 da Birtaniya da Jamus da Faransa suka yi a watan Satumba. A cikin 2025, hauhawar farashin kayan abinci ya wuce kashi 70, kuɗin ƙasar ya yi faɗuwar daraja da ba a taɓa gani ba a cikin watan Disamba.
Masu zanga-zanga a Iran da magoya bayansu a ƙasashen waje suna fatan cewa gwamnatin Musulunci ta Tehran ta kai matakin ba zato ba tsammani. Alamu ne da ke nuna hanyar rugujewa yana kan matakin sannan hankali ne. To jama'a, ƙarshen labarin kenan, amma kafin mu sallama ga ku, ga kai maimaitawan wasu daga cikin kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da bayar da ƙa'idojin aiwatar da sababbin dokokin haraji na ƙasa saboda rashin tabbas kan ainihin dokar da aka amince da ita. Kun ji kuma a jihar Neja wata tsohuwa mai shekaru 75, Aisha ta Abu Shaki, matar sarkin noma na al'ummar Kabe, ta rasa ranta bayan 'yan bindiga sun kai hari a kan garin Kabe da ke ƙaramar hukumar Borgu. Mun kawo muku labarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga rundunar sojojin Najeriya da ci gaba da kasancewa masu tsayin daka kan ladabi, biyayya da haɗin kai. Kana da muka leƙa ƙasashen waje kuma, kun ji cewa masu zanga-zanga a Iran da magoya bayansu a ƙasashen waje suna fatan cewa gwamnatin Musulunci ta Tehran ta kai matakin ba zato ba tsammani. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. Ni Ibrahim Shaibu nake muku assalamu alaikum da fatan sake saduwa da ku a gobe. Assalamu alaikum.